Koma ki ci gaba da zama da Lawa. Idan har Lawan mijinki ne, Maryam ƙawarki ce, to Mai Nasara na tare da ke. Kar fa ki manta, Mai Nasara ke ya zo ya ce yana so, ba Maryam ba. Kuma ina ji a jikina har yanzu akwai son ki a zuciyar Mai Nasara. Kin fa san Maryam ita ta tallata mishi kanta, kuma ya karɓa ne kawai saboda ta tausaya mishi.
To wannan magana me yake nufi?
Yana nufin har yanzu za ki iya ƙwace goruba a hannun kuturu.
Yanzu ya zama bullo wannan al'amarin?
Ni fa wallahi ma na rasa me zan ce.
Kai, wato fa muna neman mu yi abin kunya. Ni ban san ma da wace irin fuska za mu kalla bawan Allah nan ba.
To kuma idan aka ce mu rabu da shi, in mun ce za mu rabu da shi, ai mu za mu yi kanmu asara.
Kuma haka ne fa.
Ah, to.
To amma ma ba shi haƙuri?
A'a, ba dole mu ba shi haƙuri ba. In ba mu ba shi haƙuri ba, me za mu yi?
Kai.
Ki haƙuri Jamila, ki haƙuri. Amma ni
Wai dan Allah ba na ga maka ban san jin muryarka ba ne, ka ƙyale ni mana, dole ne? Ba na son ka, ka ƙyale ni.
A Jamila, yi haƙuri, a rufe ki kofan.
Dalla can. Duk ba halin ku ɗaya ba. Azzalimi, mayaudari, macuta. Ku dai ku biyun nan. Ba ku ga manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan har Maryam ta ci gaba da fushi da ni, idan har Maryam bata yafe abin da na yi mata ba, to tabbas komai zai iya faruwa da ni. Saboda ita kaɗai ne nake gani a matsayin farin ciki na. Ita kaɗai ce nake gani a matsayin rayuwata. Ita kaɗai ce nake ganin zan iya gina sabuwar rayuwa da ita.
Wai ya Mai Nasara, ita Anti Maryam din ne kuma ta ƙi aminta da kai duk da jin wannan labarin ka?
Mutum kamar Mai Nasara, haba Maryam, me yake damun ki? Irin dukiyar da Allah.
Dukiya. Maganar dukiya ne ya kawo gidan nan? Idan maganar dukiya ne ya kawo ku fita. Safina, get out. Ni ba dan dukiyarsa na aure sa ba. Ina son sa shi yasa na aure shi. Idan kuma dukiyarsa kuke so, sai ku je ku same shi ku ce masa ya aure ku. Ku fita!